Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu tasi'u ashara wal mi'a, hadisi na 119. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, ittaqi da awatal mazlumi, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha, cewa addu'ar wanda aka zalunta, tuhumalu alal gamami, ana ɗaukar ta gizagizai. Ya Allah, Allah yana cewa, wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da buwayata, la'ansurannaka, wallahi sai na taimake ka, walau ba'da hinin, ko da bayan wani lokaci ne. Rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin shine, manzo Allah ya ce ku ji tsoron, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, cewa idan wanda ka zalunce shi ce Allah ya isa ko Allah ya saka mun, to mala'iku za su ɗau wannan addu'a suna tafiya da ita, za a kai wa Ubangiji ita ƙararka ka cuce wani. To lokacin da ake tafiya da wannan addu'ar, sai Allah yake cewa na rantse da girma na da buwayata, wallahi wannan bawan da ya ce taimake shi, wallahi sai na taimake shi ko da bayan wani lokaci ne. To shi sa ka ji tsoron, kaga Ubangiji ya rantsuwa da buwayarsa da girmansa ya ce sai ya rama ma wanda ka zalunta, kai ka san ba zaman lafiya. Kai gwamnati ma ta yi rantsuwa akan sai ta ma wani abu mummuna, musiba ne da tashin hankali, balle Ubangiji ya rantsuwa akan wannan abu. To don haka a kiyaye duk abin da aka ce zalunci ne, a haƙura a barsa kawai.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.